بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis, 3 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 15 ga watan April, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin Fi Riyadi Tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 180, 198. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 38. Malam Abdulmalik Hamis shine zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهجر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. A ‘yan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana haƙurƙurtar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da kafiran Ƙuraishawa suka ƙaryata shi don zalunci da inadi da kuma juhudi, har suna cewa da shi: "Lan numina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a." Har abada ba za mu yi imani da kai ba fa, ba za mu taɓa yin imani da kai ba har sai idan ka ɓuɓɓugar mana da idanuwar ruwa daga ƙasa. Har inda suke cewa: "Aw tarqa fis sama'i", ko kuma ka taka kamar lifta ka shige cikin wato samaniya, ko ka taka tap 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 kai sama. "Walan numina lurqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu." Ko ka tashi sama ba za mu yi imani da kai ba, ko ka tashi sama ba za mu yi imani da kai ba don ka hau sama, har sai idan ka sauko mana da wani littafi a kanmu wanda za mu riƙa karanta shi. Kuma littafin ma idan zai sauko, mala'iku su rako shi, mala'ikun kuma guda huɗu. Idan sun rako shi kuma, bayan sun sauko, to sai su gaishe mu, su yi mana bayani, ce to ku a wannan ɗan uwan naku Ubangiji ne ya aiko shi, saboda haka ku saurare shi, sai an jima, mun bar ku lafiya. Wai haka suke so a yi saboda shakiyanci. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce shi da ya ba su amsa, ya ce da su: "Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula." Ka ce da su tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, aini ban kasance wata halitta ba daban face mutum ɗan adam manzo daga Allah. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, bal huwa kal yaquti bainal hajari. Kaji abin da ya ce: "Subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula." To basharun ne amma wa laysa kal bashari. Sirful haqiqi wa rabbi daha sammahu Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun marra mazalika saffihi fahu sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin wa laysa bishibil Mustafa gairu ainihi. Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkarun mudalsamu sirrin la yarimu bi kursihi. Saboda haka ya gaya musu cewa wai shi bai kasance wata halitta ba daban face ɗan adam manzo daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka yan uwa, Annabi Muhammadu mutum ne sallallahu alaihi wasallama, amma ba kamar sauran mutane ba. Yadda ka san dutsen diamond a cikin sauran duwatsu, an taɓa yin gini da diamond yadda ake yin gini da duwatsu? Ka taɓa ganin an yi gini da diamond? A sai an gama gini ake sa shi a cikin gida a kulle don a yi kwalliya. To Annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da shi, domin ya haƙurƙurtar da zuciyarsa a cikin wannan ƙaryatawa da kafiran Ƙuraishawa suke masa da kuma saba masa da suke yi, Allah yana so ya saukar da baƙin cikinsa da irin ɓacin ransa, sai ya ce da shi: "Qad na'lamu, qad na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaquluna." Haƙiƙa mun sani cewa abubuwan da suke faɗa yana baƙanta zuciyarka, amma ka sani, fa innahum la yukzibunaka ko la yukazzibunaka. Ka sani ba za su iya ƙaryata ka ba, ba za su iya ƙaryata ka ba, walakin nazzalimina bi ayati llahi yajhaduna. Su dai azzalimai Suna jayayya ne da ayoyin Allah, amma ba wai suna ƙaryata ka ba ne. Ba su suka sa maka Muhammadu Amin ba, ba za su iya ƙaryata ka ba. Wato dalili, abin da ya faru, akwai Akanasu ɗan Shuraiku, wata rana suka haɗu da Abu Jahal a wani wuri babu kowa. To sai shi Akanasu ɗan Shuraiku sai cewa Abu Jahal, ya Abal Hakam, akhbirni an Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya kai Abal Hakam, wato Abu Jahal, zo mana ba ni labarin Muhammadu, a sadiqun huwa am kazibun? Da Allah gaya min me labarin Muhammadu, wai shin abin da Muhammadu yake faɗi ɗin nan gaskiya ne ko kuwa ƙarya ne? Fa innahu laysa hahuna ahadun yasma'u kalamika gairi. Yace kaga dai nan wurin ba kowa, ba wani wanda zai ji magana ka in ba ni ba, ni kuwa aminin ka ne. So da ka ban labari, me gaskiyar zance? Muhammadu abin da yake faɗi gaskiya ne ko kuwa ba gaskiya ba ne? Sai Abu Jahl ya kalli dama ya ga ba kowa, ya waiga hagu ya ga ba kowa, ya kalli gaban shi ya ga ba kowa, ya waiga baya ya ga ba kowa. Sai ya ce wallahi inna Muhammadan lasadiqun wa ma kazaba qat. Inna Muhammadan lasadiqun wa ma kazaba qat. Wallahi na rantse maka da Allah, Muhammadu mai gaskiya ne. Kai ba wannan maganar annabta ba ma, an gaya ma bai taɓa yin ƙarya ba ko so ɗaya. Amma karka ce ni na gaya ma fa, karka ce ni na gaya ma, kai shiru, kai shiru, kai shiru. Bai taɓa yin ƙarya ba. Walakin iza zahaba banu Qusayyin bil liwa'i was siqayati wal hijaba wan nadwa wan nubuwa, fama za yakunu sa'ir Quraish. Shikenan yanzu mu manyan Qurayshawa, mu manyan Makka, sai muka goya mai baya, eh eh, annabi ne. To shikenan in muka yi haka ba, ‘ya'yan Kusayi sun gama da mu, sun kwashe komai. Mabuɗin Ka'aba yana hannunsu, mabuɗin ɗakin taro na manyan gari yana hannunsu, tutar yaƙi tana hannunsu, rijiyar Zamzam tana hannunsu, shayar da baƙi da ciyar da su alhazai in sun zo Maka, wannan ma yana hannunsu. Sannan kuma yanzu a ce annabta ma tana hannunsu. Abin da ya sa ga ina jayayya kenan, ba ban sani ba ne, na san komai. Kaji Abu Jahil ba wai ya san komai. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya masa fa innahum la yukazzibunaka, fa innahum la yukazzibunaka, ba za su iya karyata ka ba, walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai dai su azzalimai suna yin jayayya ne da ayoyin Allah. To tun daga nan shi Akanasu ɗan Shuraiku yake gaya wa mutanen Makka, yake cewa wallahi inna Muhammadan lasadiqun walakin na nahsuduhu ala sharafi. Yace wallahi Muhammadu mai gaskiya ne, kuma abin da yake faɗa gaskiya ne, amma mu muna mai hassada ne akan girma, ba ma so ya fi mu ne kawai. Eh, ba ma so ne ya fi mu. Shi kuma Abu Jahal sai yana cewa inna la nukazzibuka walakin nukazzibu bima ji'ta bihi. Muhammadu, ba kai muke karyatawa, mu muna karyata abin da ka zo da shi ne. Annabtar muke karyatawa ba kai ba, amma kai mun san mai gaskiya ne. Sannan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi Abu Jahl, da suka haɗu ba kowa a wurin, sai Abu Jahl ya miƙa manzo Allah hannu. Sai manzo Allah ya miƙa mai, sai suka gaisa. Ashe wani mutum ya gansu. To bayan Abu Jahl ya wuce, sai mutumin ya bi shi, sai ya ce masa ya Abul Hakam, ala araka tusabihu haza sabi, ko ala araka tusafihu haza sabi? Ya wai ba kai na gani ba ne a can kana gaisa da wannan bataccen, wannan halakakken? A wata riwaya kuma ba kai na gani ba kana gaisa da wannan yaron? Wannan yaron na ga kana gaisa da shi.
Da Abu Jahil ya ji wannan, sai ya kalle shi, ya harare shi, ya ce: "Wallahi inni la'alamu innahu lanabiyyun, walakin mata kunna li bani Abdi Manafin taba'an." Kakka mai sheni wawa, kaji waye halakakke? Muhammadin ne halakakke? Waye yaro? Muhammadin ne yaro? Yaron da ya zo da abin da manya ba su san shi ba. Ya ce: "Karka ɗauka ban san abin da nake ba ba, ina sane, kuma na fi kowa sanin cewa Muhammadu annabi ne. Amma yanzu idan na yadda shi annabi ne, shi kenan nima na shiga cikinsa. Abubakar kenan yana kan kujera, muna zaune a ƙasa ko? Saboda haka ni kawai muna mai hassada ne akan annabta, muna mai hassada ne akan annabta. Yanzu idan muka bi shi, to mun dinga bin 'ya'yan Abdu Manafin kenan." Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ce: "Fa innahum la yukazzibunaka, fa innahum la yukazzibunaka," cewa su kafaran Makka ba za su iya karyata ka ba, walakin nazzalimina, sai dai cewa su azzalimai, bi ayatin la yajhadun, suna yin jayayya ne da ayoyin Ubangiji. Wato kamar dai Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya masa: "Innal qauma ma kazzabuka walakin kazzabuni." Shine ma'ana. Allah yana haƙurƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam: ka daina fushi, ranka ya daina ɓaci, ai ba kai suke ƙaryatawa ba, ni da na aiko ka ni suke ƙaryatawa. Saboda haka ƙaryata manzo ƙaryata wanda ya aiko shi, gazgata manzo gazgata wanda ya aiko shi ne. Wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yuwabbihu, kaza da'atul hadi ka da'ati rabbih, wa tazkaruhu tazkaruhu wa huwa musrihu. Faman baya al muktara fa huwa mubayi'un li rabbi ilahil arshi zalika ashmahu. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Saboda haka duk wanda ya gasgata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya gasgata, dan Allah ne ya aiko shi. Wanda ya ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙaryata, domin Allah tabaraka ta'ala shine ya aiko shi. To daga nan sai Allah tabaraka ta'ala ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Kar ranka ya ɓaci, ai ba kai kaɗai ba, duk manzannin da na aiko haka ake musu. Jama'ar su sun ƙaryata su, sai suka yi haƙuri. Walaƙad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah." A wata ayar ya ce: "Wa in yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablika." A wata ayar ya ce: "Wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qaumu Nuhin." A wata ayar ya ce: "Fasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli." A wata ayar ya ce: "Wasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun." A wata ayar ya ce: "Wasbir ala ma yaquluna." To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce da shi: "Wa in kana kabura alayka iraduhum," idan dai har bijirewarsu da kawar da kansu da suke yi daga barinsu musulunta yana yi maka zafi, yana yi maka nauyi, lihirsika alaihim, saboda tsananin kwaɗayinka a kansu, saboda tsananin kwaɗayinka a kansu na su musulunta su samu rahama, to shikenan. Fa in istada'ata, idan ka ga za ka iya, an tabtagiya nafakan, ka nemi wani kwazazzabo, ka nemi wani kwazazzabo, ai saraban, wato rami, fil ardi, a cikin ƙasa, dan ka shige, au sullaman, ko kuma ka nemo kwaranga, yani mas'adan, wato matakala, dan ka taka, ko ka shige kwazazzabo wani rami, ko kuma ka nemo kwaranga, wato matakala ko lifta, dan ka taka, fis sama'i, ka shige cikin sama kai tsaye, fatatiyahum bi ayatin, saboda ka zo musu da wata aya ko mu'jiza, min maqtarahu, daga abin da suka nema dan su musulunta. To shikenan, faf'al, in ka ga zaka iya yin haka, ka aikata, ka aikata, ka yi mu gani.
In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Alma'ana, abinda Allah ke nufi a nan, annaka la tastadi'u zalika, kai ba za ka iya haka ba, domin al'amarin a hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake. Fa inna ma anta nazir, lasta alaihim bimusaidir, innaka la tahdi man ahbabta wa inna ma alaykal balag. Saboda haka fasbir hatta yahkum Allah, kai haƙuri har sai Allah ya hukunci. Walau sha Allahu, da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga daman hidayatahum, wato shiryar da su, la jama'ahum alal huda, da wallahi ya tara su a bisa kan shirya, walakin lam yasha, sai dai Allah bai ga dama ba. Ka daina bakin ciki, ai lam ta ta'allaq bi mashi'atihi, wato shiryarsu ba ta rataye da mashi'ar Allah ba. Walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya ga dama, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da dukka halittun da ke bayan ƙasa da sun imani baki ɗayansu, walakin lam yasha, sai dai bai ga dama ba, likuruji zalika anil hikimati, saboda fitar wannan daga hikimar Allah. Fala takunanna minal jahilin, fala takunanna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kada ka yadda ka zama minal jahilin bi zalika, daga cikin waɗanda ba su san haka ba. Wato Allah yana ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kada ranka ya baci, kada ka ringa yin bakin ciki, kada ka dinga shiga damuwa akan cewa sai kaga kafiran Makka sun musulunta dole sun bi ni, ni ina aikata abin da na ga dama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A bayan Allah suna cewa wai tashdidul kidabi ala qadri uluwil maqami. Idan ka ji magana mai tsauri akan babba, to maganar ta fito ne a bisa gwargwadon matsayin shi. Karka ji Allah ce manzo Allah wala takunanna minal jahilina, kai mamaki. A matsayin annabi ne ya dace Allah ya gaya mai haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko a gida, idan babban ɗa ya zama amintacce a wurin uba, to irin maganar da uban zai gaya masa ba irin ta zai gaya wa ƙaninsa ba. Irin faɗan da zai masa da irin tsawon da zai masa ba iri ɗaya da na ƙaninsa ba. Hakanan malami da almajirai, manyan almajirai irin faɗan da za a yi musu ba daidai yake da na ƙananan almajirai ba. To hakanan yadda Allah ta'ala zai magana da annabawa ba daidai yake da yadda zai magana da mu ba. Yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗi wannan, haka ya gaya wa Annabi Nuhu ala nabina alayhi salatu wassalam, inni a'izuka an takuna minal jahilina, inni a'izuka an takuna minal jahilina. To yan uwa, saboda tsananin tsoron kwaɗayin gudanar da abin da ƙaddara Allah bata gudanar ba, sufaye suke wata magana, suke cewa al-iradu anil khalqi fil iqbal wal idbari war ruju'u ila Allah fi sarra'i wad darra. Wai ka kawar da kanka daga barin halitta, ko su zo ko su tafi duk ɗaya ne, ko su yabo ko su zagi duk ɗaya ne, ko su baka ko su hana ka duk ɗaya ne, ko su yadda da kai ko kar su yadda da kai duk ɗaya ne. Ka yadda da Allah a cikin kunci, ka yadda da Allah a cikin yalwa, ka yadda da Allah a cikin akwai, ka yadda da Allah a cikin babu, saboda tsoron fadawa wannan hali. Idan ka matsa dole sai mutane sun ba Allah, ya iya yiwa kaddara Allah ba ta rubuta haka, to sai ranka ya taɓaci. Saboda ka kai dai ka kira jama'a zuwa ga Allah, in sun ga dama su amsa, idan ba su ga dama ba kar su amsa. In sun ga dama su bi ka, in sun ga dama su juya ma baya, in sun ga dama su yabe ka, idan sun ga dama kuma su zage ka, ba komai a ciki. To daga nan sai Allah tabaraka ta'ala ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama illar dalilin da yasa kafiran Makka suke kawar da kai daga barin su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma sun yadda da shi har sun sa masa suna Muhammadul Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk wani kafiri in ka keɓe shi kai magana da shi sai ce maka inna Muhammadan lasadiqun
Sallallahu alaihi wasallam.
wa ma kazaba qattu, bai taɓa yin ƙarya ba ko so ɗaya, amma gashi sun ƙi yadda da shi.
To sai Allah yana gaya masa, ka yi haƙuri, ka san abin da ya sa suka ƙi su bi ka? Kai ne kake gani kamar suna ji, ba sa ji fa, ni na san ba sa ji. Kai kana gani kamar abin da kake faɗa suna ji, ba sa ji. Kai kana kallon su kamar suna ganin ka, ba su ganin ka. Kai kana ganin su kamar rayayyu, matattu ne. Ka ji dalilin da ya sa ba za su bi ka ba. Inna ma yastajibu allazina yasma'una wal mauta yab'asuhumullah summa ilaihi yurja'un. Allah tabaraka wa ta'ala yana ba ma'aiki alayhi salatu wassalam haƙuri game da baƙin ciki da kuma damuwa da yake shiga akan ya ga ya shiryar da kafiran Makka su tuba su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, su bar bautar gunki, su kuma sun ƙi. Annabi yana ta kiransu, yana ta yi musu wa'azi, su kuma suna ta juya masa baya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya masa dalilin da yasa suka ƙi: ba su da rai ne, ba su da rai, ba su da rai. Shi kuwa gawa, ko ka kira shi sau 1000 ba zai iya amsa maka sau ɗaya ba. Gawa in ka kira shi sau 1000 ba zai iya amsa maka sau ɗaya ba. Laqad asma'ata launa dai tahayyan walakin la hayata liman tunadi. Laqad asma'ata launa dai tahayyan walakin la hayata liman tunadi. Wallahi da ka kira rayayye da ya amsa maka, amma kash, wanda kake kira matacce ne, baya ji. La hayata liman tunadi. Da mai rai ka kira da ya amsa, amma gawa kake kira. Inna ma yastajibu allazina yasma'una. Saboda haka ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, masu jin magana su kaɗai suke iya amsa kira idan an kira su. Su kuwa waɗanda suke, wato waɗanda kake kira ɗin nan, gawarwaki ne, makafi ne, kuma kurame ne. Ula'ikan lazina la'anahumullahu fa asammahum wa ama absarahum. Waɗannan mutane da kake kira su ne waɗanda Allah ya la'ance su, ya kurumtar da kunnuwansu, ya makantar da idanuwansu. Saboda haka afa anta tusmi'u summa aw tahdil umiya wa man kana fi dalalin mubin. Kai yanzu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ka iya jiyar da kurma? Za ka iya shiryar da makaho ka nuna masa abin da bai gani? Ko kuwa za ka iya shiryar da wanda ya kasance a cikin bata bayyananniya? Waɗannan mutanen fa kurame ne kuma makafi, sannan a cikin duhu, summun wa bukumun fi zulmat. Kuma kana ganin su kamar mutane, amma dabbobi ne. Kai kake kallon su kamar mutane, amma ni da na halicce su na san dabbobi ne. In humu illa kalan am bal humu adallu sabila. Kana kallon su, su Abu Jahal ɗin nan, su Utuba, su Shaiba, su Asib ibn Wa'il, waɗannan mutanen da kake ganin su ba mutane ba ne, sun fi dabbobi ɓacewa. Kai a taƙaice in gaya maka gaskiya, su kafirai matattu ne, ba su da rai. Shi ko matacce baya jin kira, ko da ka kira shi so 1000 ba zai iya amsa maka so ɗaya ba. Laqad asma'ta launa dai tahayyan walakin la hayata liman tunadi. Inna ma yastajibu allazina yasma'un, inna ma yastajibu allazina yasma'una. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kadai dai ka sani, wato waɗanda suke iya amsa maka du'a aka ilal imani, kirayanka zuwa ga imani, su ne allazina yasma'una, waɗanda suke da kunnuwan ji, sama a tafahumin wa atibarin. Amma fa ba ji irin na dabbobi ba. Ai dabbobi ma suna ji, akuya tana ji, rago yana ji, jaki yana ji, doki yana ji, karya tana ji, kaza tana ji, amma ba irin ji mai amfani ba. Suna ji kawai kamar kana ihu, kana ihu kawai, ba sa jin me kake cewa. Saboda haka inna ma yastajibu du'a'aka, kadai dai ka sani waɗanda suke iya amsa maka Kirayanka ilal imani, zuwa ga imani, allazina yasma'una, su ne waɗanda suke da kunnuwan ji, sama'a tafahumin, ji irin na fahimta, wa atibarin, da lura da izina. Wal mauta, amma kaga matattu, su wane ne matattu? Al kuffaru, su ne kafirai. Shabbahum bil mauta, Allah tabaraka ta'ala ya kamanta su da matattu, fi adami sama'i, a cikin rashin jin magana. Yab'asuhumullahu fil akhirah, Allah ta'ala zai tashe su a lahira. Summa ilaihi yurja'una, sannan kuma zuwa gare shi za a komar da su, yuradduna, za a juyar da su zuwa ga Allah, fa yujazihim, sai isakanta musu, bi amalihim, da irin ayyukan da suka yi. In aikin alheri ne, a sakanta musu da lada, idan aikin tsiya ne, a sakanta musu da azaba. Akhbar Allah Tabaraka wa ta'ala nabiyahu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba annabinsa labari, annahu, cewa shi, la yaqdiru an yasma al-kuffara, bai da ikon da zai iya jiyar da kafiran Makka, li'annahum mauta, domin cewa su matattu ne. Kafiran Makka matattu ne. Wallahu yaqdiru an yasma'ahum, Allah shi kadai ne yake da ikon da zai iya jiyar da su, li'annahu qadirun ala ba'athihim, domin shi ne yake da ikon da bayan sun mutu ya tashe su. Allah shi ne ke da ikon tashin su bayan sun mutu. Banda Allah babu wanda yake da wannan iko. Shi ke da ikon da zai iya tashin su bayan sun riga sun mutu. Yastajibu wa yajibu ma'anahu ma laysa wahidan. Da yastajibu da yajibu ma'anan su fa ba ɗaya ba ne. Yastajibu ya ji ya amsa, yajibu ya amsa ko da bai ji ba. Yastajibu ya ji ya amsa, yajibu ya amsa ko da bai ji ba, kawai shi dai ya amsa kawai. Wato ya iya yiwa ya amsa ne kar a dame shi. To naji, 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 naji. Shi ne ce yastajibu wa yajibu ma'anahuma laysa wahidan, ba ɗaya ba ne. Yastajibu ma'anahu istijabata qabulin bi khilafi yajibu. Wato yastajibu ma'anan shi amsawa ne na ƙabuli, na ji na amsa kuma zan yi. Yajibu kuwa ya iya yiwa ya ji ya amsa, ya iya yiwa zai yi, ya iya yiwa kuma ba zai yi ba. Amma yastajibu tabbas zai yi. Ka kira shi ya amsa, to tabbas zai zo. Yajibu ka kira shi ya amsa, amma ba dole ba ne ya zo. Saboda ka inna ma yastajibu allazina yasma'una, kadai dai waɗanda suke iya wato amsa kira su ne waɗanda suke ji. Wanda bai ji ko ka kira shi ba zai iya amsa ba balle ya zo. Yajibu, yastajibu wa yajibu ma'anahu ma laysa wahidan. Yastajibu ma'anahu istijabata qabulin bi khilafi yajibu. Yajibu bi qabulin aw mukhalafatin, ya iya yiwa ya amsa zai yi ko kuma ya amsa ba zai yi ba. Amma yastajibu fa laysa illa li qabulin. Yastajibu shi kuwa baya yiwa sai ga kabuli, na ji na amsa kuma zan yi. Wancan kuma yajibu na ji na amsa, amma ba dole ba ne yayi. Allazina yasma'una sama'a tafahumin, su ne waɗannan da suke ji ji irin na fahimta, wa atibarin da izina, yastajibuna du'a annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke ji ji irin na fahimta da lura, su kaɗai ne suke iya wato amsa kiran annabi alaihi salatu wassalam, fayuminuna billah, sai su yi imani da Allah. Wal mauta, amma gawarwaki matattu, la yastajibuna abadan, su ba za su taɓa amsa wa annabi ba har abada. Walakin sai dai sai ya ba'asuhumullahu in sha'a fi dunya aw fil akhirah, da sannu Allah zai tashe su, in ma ya tashe su a duniya, in ma a tashe su a lahira. Ya za a yi a tashi kafiri a duniya? Ya musulunta. Duk kafirin da kaga ya musulunta, to Allah ne ya tashe shi, dan shi ma gawa ne da. Duk kafiri matacce ne. Kaga Abu Sufyanu ai shi ma matacce ne, yana cikin su ai, su Abu Jahal din, su Utuba, su Shaiba, Su Akanasu ɗan Shuraiku, su Asibin Wa'il, duka yana cikinsu. Amma sai gashi ya musulunta. Saboda haka shi Allah ya tashe shi. Matacce ne, sai Allah ya tashe shi. Saboda haka sai ba asumullahu in sha'a fi dunya aw fil akhirah. Waɗanda kuma Allah bai tashe su a duniya ba, to su ranar lahira zai tashe su. Summa yurja'una ilaihi, sannan za a mai da su zuwa gare shi. Ja'alal kuffara mauta, Allah tabaraka ta'ala ya sanya kafirai su zama matattu. Fal kafiru, shi kafiri, ka annahu mayitu. Duk inda kaga kafiri, to ka tabbatar kaga matacce. Mutum uku matattu ne. Kafiri duk inda ka gan shi gawa ne. Jahili shi ma duk inda ka gan shi matacce ne. Sannan mahaukaci. Waɗannan mutanen guda uku dukkansu gawawwaki ne. Ya za ka ji mawaƙi gidan yana cewa wai aljahiluna fa mauta qabla mautihimu wal alimuna fa in matu wa in matu fa ahya'u. Jahilai matattu ne koda suna numfashi, malamai rayayyu ne koda sun mutu. Shi jahili in ka gan shi yana tafiya, ka gan shi yana numfashi, matacce ne, an binne shi a kabarin jikin shi. Jahili matacce ne, an binne shi a cikin kabarin jikin shi. Malami ko da ya mutu rayayye ne, an tada shi a makamin ruhin shi. To haka nan mahaukaci. Shi yasa inda za a gane mahaukaci gawa ne, gawa an tuɓe ta bata damu ba, ko a ina ne, ba za ta nemi wani mayafi ta rufe jikinta ba. Inda za a tuɓa gawa, to za ka ga mahaukaci a kasuwa tsirara, ya yi fitsari, ya yi kashi, ya yi bacci, ba abin da ya dame, saboda matacce ne. To kafirci da jahilci da hauka sun ƙare a cikin ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukka sun ƙare a cikin ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ja'alal kuffara mauta, Allah ya sanya kafirai su zama matattu. Fal kafiru, shi kafiri duk inda ka gan shi, ka annahu mayyitun, kai ka ce shi gawa ne, fi kabarihi, a cikin kabarinsa, makaburun fi jismaniyatihi, abun binnewa ne a cikin kabarin jikin shi, abun binnewa a cikin kabarin jikin shi. Jasadun bila ruhin haza mayitun, duk jikin da babu rai cikinsa wannan gawa ne. Wal jasadu, shi ko jiki, iza khala minar ruhi yakunu muntinan, duk jikin da ya wofinta daga barin rai, wato duk jikin da aka ce maka ran shi ya fita, to ya zama mushi. ‘Yan awoyi kaɗan zai fara ɗoyi, ya kunu muntinan, zai kama wari, ya riɓe, saboda dama ruhi ne mutumin, to mutumin ya tafi. Shi yasa in mutum ya mutu zaka ji an ce Allahu akbar, wane ya tafi ya banmu, kuma gashi ya ce wane ya tafi ya banmu, ainihin mutumin ne ya wuce, wannan jikin kabarin shi ne. Shi yasa ya ce wal jasadu iza khala min ruhi yakunu muntinan wa yakunu fihi damu was-sadid. Idan mutum ya mutu sai kaga wani jini mai wari yana fitowa in ba abin ne shi ba, da wani irin ruwa na gwalando yana fitowa, mutane suna toshe hancinsu. Saboda haka almaslahatu, zaman lafiyan mutane, fihi, a cikin wannan jikin da rai ya fita daga cikinsa, an yi dufana ta hatal ardi, kawai a je a tona rami a binne shi, shine zaman lafiyan mutane. Idan ba haka ba kuwa mutane da yawa za su mutu saboda ɗoyi da wari na wannan gawan. Idan mutum jahili ne, to abin da ya kamata a yi, a yi maza a je a kai shi makaranta domin ya rayu. Idan ba haka ba, to a kiyaye zama da shi. Idan ba haka ba zai ɓanna, zai halakar da mutane da yawa kamar yadda ya halaka. Ba haka ba zai ɓanna, zai halakar da mutane da yawa kamar yadda ya halaka. Wal jasadu, shi kuwa jiki, Iza kana fihi ruhun bila aqalin yakunu sahibuhu majnunan. Jikin da babu rai, shi jiki idan akwai rai a ciki amma kuma babu hankali, to me jikin mahaukaci ne. Jiki idan babu rai, sunan mai shi gawa. Jiki idan akwai rai ba hankali, sunan mai shi mahaukaci. Iza khala min al-aqli yatasarrafu tasarrufal majani. Idan jiki ko rai ya wofinta daga barin hankali, to me wannan jikin, me wannan ruhin zai dinga yin aiki irin aikin mahaukata. Wai za kana fi ruhun, amma idan ya zama jiki yana da rai, wa aqalun, jiki yana da hankali, ko kuma jiki yana da rai, rai kuma yana da hankali, amma bila ma'arifatin, babu ilimi, babu sanin Allah, yakunu al-aqlu ka'annahu shay'un da'i'un, sai ya zama hankali ya zama kamar wani abu wanda yake abun wulakantawa. Duk hankalin da babu ma'arifa a ciki, to wannan hankalin wulakantaccen hankali ne. La yantafi bihi, mai hankalin ba zai amfana da shi ba. Duk jikin da ba rai, mai jikin ba zai amfana ba. Duk ruhin da babu hankali, to mai wannan ruhin ba zai amfana ba. Duk hankalin da ba ma'arifa, to mai hankalin ba zai amfana da shi ba. Saboda mallam yanal ma'rifatar rahmani a amaruhu dha'at madal azmani. Khalaqtu zal khalqa liya'buduni, a ani bi ya'buduni ya'rifuni. La ta'alu juhdaka binailil irfani, idan tara ajiba qurbir rahmani. Yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablahu wa ba'du sarmada. Shine ka annahu shay'un da'iun. Idan ya zama hankali ba ma'arifa, to sai ya zama hankalin ne ya zama wulakantacce. Mallam yanal ma'rifatar rahmani a amaruhu da'at madal azmani. Duk wanda ya zo duniya bai samu sanin Allah ar-rahmanu ba, to rayuwarsa in ya shekara 100 sun tafi a banza matuƙar zamani, sun zama wulaƙantattu. Shekarun nan baki ɗaya a banza ne. Ya rayu jahili, bai san Allah ba. Saboda haka Ubangiji tabaraka ta'ala ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Abdullahi ibn Abbas ya ce yani illa liya'rifuni, wato ma'ana ban halicci aljani da mutum ba sai dan su sanni. Saboda haka la ta'alu juhdaka binailil irfani, kar ka yadda ka takaita ƙoƙarinka daga barin neman sanin Allah. Izan idan kai haka, tara za ka ga ajiba ƙurbin ramani, abubuwan mamaki na kusancin Ubangiji. Dalili, Ubangiji ya zaharu min shay'in, yana yin tajalli daga cikin kowane abu. Ala shay'in, yana yin tajalli a bisa kan kowane abu. Lada shay'in, yana yin tajalli daidai kowane abu. Wa qablahu, Allah yana yin tajalli ba gaban kowane abu. Wa ba'adu sarmada, yana yin tajalli bayan kowane abu titir. To waye zai ce ya san shi? Kaga mutum ya tsaya ci shi ya san Allah ba zai sallah ba, ya san Allah ba zai karatu ba, ya san Allah zai sha giya, ya san Allah zai zina. A'a, wai yana gaya maka bai san Allah ba, mahaukaci ne shi. Shi ne maganan kawai, mahaukaci ne kawai. Amma inda ya san Allah da ba zai wannan ba. Da kullum ya dinga roƙon halar Allah, yana halmin mazid, halara tana waladaina mazid, halmin mazid, halara tana waladaina mazid. Amma saboda bai san shi ba, yana yawo da zakirai ne masu sa carbi a wuya da majzubai, sai yana jin maganganu, a cikin maganganun har da bonus. Ba sai ka yi sallah ba in ka bi mu, ka iya shan giya, ka iya yin kaza, ka iya duk ayyukan wahala, sai aka hana shi. Ayyukan jin daɗi sai suka sa shi yayi. Saboda haka kai almajirin Shehu, la ta'alu juhdaka binailil irfani, izan tara ajiba qurbir rahmani. Yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablahu wa ba'du sarmada. Jiki idan ba rai gawa ne.
Rai idan babu hankali kafiri ne. Hankali, rai idan babu hankali mahaukaci ne. Hankali idan babu ma'arifa to sai ya zama mahajubi kuma, sai ya zama rayuwarsa gaba ɗaya ta tozarta, domin ba zai amfana da ita ba. Wa iza kana fi ma'rifatun, amma idan ya zama jiki akwai rai, rai din akwai hankali, hankalin akwai ma'rifa, fa haza huwa al-hayyul ladzi yantafi'u bi hayatihi. Wannan shine mutum rayayye wanda zai amfana da rayuwarsa, sauran jama'a kuma su amfana da shi. Izan Shehu ya ce to ashe al-ma'rifatu, sanin Allah, ruhu ruhun ruhi. Sanin Allah shine ran da yake motsa ruhin ruhi. Kaga ruhi ba shi ke motsa jiki ba ko? Ruhi shi ke motsa jiki. To sai Shehu ya ce to ka sani ma'arifa, idan Allah ya busa ma rai, to ma'arifa ita ce za ta motsa ran. Domin idan mutum bai samu rai uku ba, ba zai iya ɗaukan halifancin Allah ba. Rai uku. Rai na farko ana kiransa ruhun haiwaniyun, rai na biyu ruhun insaniyun, rai na uku ruhun rabbaniyun. Haiwani, insani, rabbani. Wannan ran na farko haiwani iri ɗaya ne da na jaki, iri ɗaya ne da na kare, iri ɗaya ne da na kaza, iri ɗaya ne da na agwagwa, iri ɗaya ne da na zomo. Wannan ran na farko da shi ake jin yunwa a ci abinci, da shi ake jin kishi a sha ruwa, da shi ake sha'awa a yi jima'i, da shi ake gajiya a yi bacci. To dabbobi duk suna da wannan. To idan Allah yana so ka zama musulmi, a cikin wannan ruhin haiwani sai ya busa wani ruhi, sunansa ruhun insaniyun, shine ruhin hankali. Shi yasa idan kaga ɗan adam bai da hankali, to ba a busa masa wannan ruhin na biyu ba, ruhinsa irin na dabba ne. Saboda ka dabba ce miƙaƙƙiya a tsaye. Kafiri ba? Kafiri dabba ne a tsaye. Ka san kan shiga cikin dabbobi za ka ga masu kama da 'yan adam. Kuma min dabbatin fil ardi wala da'irin ya ɗiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Kowace irin dabba, kowane mutum akwai irin shi a cikin dabbobi. Ƙwarai kuwa, duk ɗabi'ar da kake yi daga yau ka je ka binciki tarihin dabbobi, za a baka labarin dabba irinka. Ƙwarai da gaske. Idan ana faɗin labarin dabbobi da kanka za ka ce amma dai wannan mun yi kama wallahi, sai dai ba za ka iya gaya kowa ba, za ka yi shiru ba za ka faɗa ba, amma da kaji za ka gane wannan dabbar wallahi muna kama da ita. Ƙwarai kuwa. To kafiri dabba ne a tsaye, musulmi shine mutum. Shi yasa a cikin karatu za ku ji muna cewa shari'a ita take mai da dabba mutum. Duk mutum da ya ce ya san Allah ba ruwansa da shari'a, kamar yana gaya maka ne, ni fa dabba ne, gashi na ne ya zube na miƙe, kakkai wasa zan cije ka. Wallahi duk wanda ya ce maka ba ruwansa da shari'a, to yana gaya maka kai hankali da ni, dabba ne na shigo gari gashi na ya zube, in kai wasa zan cije ka. Ba wanda zai bar shari'a bai ɓanna ba. Shari'a ita take maida, idan da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam ya iska duniya dabbobi ne, to da shari'a ya shiga cikin dajin a musulunci ya dinga ɗebo dabbobi yana mai da su mutane da shari'a. Ita kuma ɗariƙa in ta zo ba ruwanta da dabba fa, ita mutane take nema. Saboda haka ita ɗariƙa dajin imani take zuwa ta ɗebo mutane ta mai da su mala'iku. Kamar yadda ita shari'a in ta zo dajin musulunci take zuwa ta ɗebo dabbobi ta mai da su mutane su zama masu hankali su bauta wa Allah. Ɗariƙa in ta zo ba ruwanta da dabba, kawai dajin imani take zuwa ta samo mutane ta mai da su mala'iku su ta zikiri, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru.
Haƙiƙa in ta zo ba ruwanta da dabbobi, ba ruwanta da mutane. Suwaye aka mai da su mala'iku? Ta mai da su rabbaniyun. Shi yasa alamar haƙiƙa ta gaskiya, in kana so ka gane ɗan haƙiƙa, to wanda da ka gan shi zaka tuna Allah, saboda shi rabbani ne. Humul lazina izaru'u zikirallah, izaru'u zikirallah, su ne waɗanda in an gansu ake tuna Allah. To haka yake shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa. Waɗannan sun samu ruhi haiwani, waɗannan sun samu ruhi insani, waɗannan sun samu ruhi rabbani. Kana iya cewa waɗannan na farko sun samu ruhi insani, waɗannan na biyu sun samu ruhi rabbani, na uku sun samu ruhi kudsi, ar-ruhul qudsi. Ar-ruhul qudsi da shi ne ake iya ɗaukan halifa, saboda shi ƙasa ba ta cin shi. Duk wanda yake da ruhun haiwani in ya mutu kwana ɗaya biyu an ka tona kabarin shi sai ga ƙasa ta cinye shi duka. Amma wanda yake da ruhul qudsi in ya shekara 1000 yana nan a wurin. In ko aka duba kabarin ba a gan shi ba, to ya bar wurin ne ya koma wani wuri. Dan ya iya yiwuwa Allah ya ɗauke shi daga wurin ya jefa shi wata ƙasa kuma ya kama rayuwa. Eh, ƙwarai kuwa. Saboda haka wa iza kana fi ma'rifatun fa hadha huwa al-hayyu allazi yantafi'u bi hayatihi. Idan al-ma'rifatu ruhu ruhur ruh. Shi ma'rifa shine ruhin da yake motsa ran ruhi. Al-ma'rifatu ruhul aqali, wato ma'rifa sanin Allah shine ran hankali. Ruhi haiwani shine ran jiki. Ma'rifa shine ran hankali. Shi kuma idan kaga hankalin mutum baya motsi, ba ma'arifa. Hankalin ya mutu, to ba ma'arifa. Amma in kaga mutum yana da hankali mai kyau, to yana da ma'arifa. Wal aqalu ruhun ruhi, hankali shine ran ruhi. War ruhu ruhul jasadi, shi kuma rai shi ke motsa jiki. Falamma khalau, lokacin da kafirai suka wofinta an jami'i hazil arwahi, daga barin waɗannan rayuka, saru mauta, sai suka zama matattu. Fasammahumullahu mauta, wal mauta yab'asuhumullah. Wa in sha'a, idan Allah ya ga dama, ahyahum bir ruhi, sai iraya su da ruhi haiwani, wal aqali da ruhi insani, wal ma'rifati da ruhi rabbani, fayastajibuna lil da'ir rasul sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne sai kaga suna amsa kiran manzan Allah. Daga nan sai kaga in suka ji annabi ya yi kira sai su amsa. Shi yasa daga cikin waɗanda Allah ya busa wannan ruhin, wani wali ne arifi, ya ce wallahi har yanzu ni ina jin kiran manzan Allah, da irin kiran da yawa sahabbansa suka ji, ni ina jin wannan kiran. Saboda ruhi iri ɗaya ne. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Malamai suka ce ba wanda ya san ruhi sai Allah. Gashi Allah ya faɗa, su ba suka ce ai ya ba da amsa ne, ba ɓoye magana yayi ba, ba da amsa yayi. Inda za a tara malaman duniya duka a ce kowa ya zo ya bayanin ruhi, wannan ya zo ya bayani, ya bayani, ai bayani 100,000, a ce to a tace, a yi tace tafsiri 50,000, a tace, a tace koma 10,000, a tace koma 5,000, a dawo tafsirin ruhi ya koma 1,000, a dawo 500, a dawo 100, a dawo 50, a dawo 10, a ce kai da Allah ku takaita tafsirin nan ya koma ƙwaya ɗaya. Za su ce kai ruhi amrun ne rabbaniyun, ruhi al'amari ne rabbani. Shikenan tafsirin ya fita kenan. Qul ruhu min amri rabbi, min amri rabbi, fa nafaktu fihi min ruhi. Man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Yana da wuyan ganewa, amma idan mutum yana da jagora shikenan. Wal mauta yab'asuhumullah wa in sha'a ahyahum bir ruhi wal aqli wal ma'rifati fayastajibuna linida'ir rasul sallallahu alaihi wasallama summa yurja'una ilayhi.
To daga nan sai a dawo da su zuwa ga Allah, fa yujazihim, sai Allah isakanta musu bi amalihim, da irin aikin da suka aikata. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, wa man ya'mal misqala zarratin sharran shi ma yarahu. Hazal ba'su, kaga wannan tashi da za a yi musu, in sha'a, idan Allah ya ga dama, fid duniya, sai a tashe su a duniya. In Allah ya ga dama zai tashi waɗannan matattun guda uku tun a duniya: kafiri, jahili, mahaukaci. Tashin kafiri ya yake? Musulunta shi. Da ya musulunta ya tashi. Sai yab'asuhumullah wal mauta yab'asuhumullah imma fi dunya wa imma fil akhirah. To kafiri tashinsa a duniya musuluntarsa, shi kuma jahili tashinsa a duniya ilimi, saninsa, ya samu fahimtar ilimi. To da zaran ya san abin da bai sani ba a da, to shi kenan ya tashi. Da matacce ne, yanzu kam ya tashi. Mahaukaci warkewar shi, idan mahaukaci ya warke, shi ya koma yana sa kaya, to shi kenan shi ma Allah ya tashe shi. Wal mauta yab'asuhumullah summa ilayhi yurja'una fayujazihim bi amalihim. Hadha al-ba'su in sha'a fi dunya bi irsali hadhihi al-arwah. Idan Allah ta'ala ya ga dama sai ya tashe su, sai ya tura musu waɗannan rayuka, sai ya aiko musu waɗannan rayuka. Idan kafiri ne sai a tura masa ruhun insaniyun. Idan mahaukaci ne sai a tura masa a ruhun rabbaniyun. Idan kuma jahili ne sai a tura masa ruhun kudsiyun. To daga nan shikenan ya farka, daga nan ya tashi. Wa illa, idan ko ba haka ba, fahum fil akhirati la budda yub'asuna. Duk kafiri da jahili da mahaukaci wanda Allah bai tashe shi ba a duniya, to tabbas babu makawa ranar lahira za a tashe shi. Ranar alkiyama ba maganan jahili fa, ba maganan wai Allah ɗaya ne, wai ana ta ma bayani baka gane ba. Allah gashi. Kuma a lahira ba inkari, ba musu, ba kamar duniya ba ce. Saboda haka duk waɗanda Allah tabaraka ta'ala bai tashe su ba a duniya, la budda yub'asuna wa yurja'una ila Allah fayujazihim bi amalihim. Allah tabaraka ta'ala zai dawo da su, zai tashe su, zai tara su a gabansa, zai saka musu da ayyukan da suka aikata, mai kyau ko mara kyau. Saboda haka da Allah ‘yan uwa, kar mu yadda mutuwa ko ɗaya daga cikin ukun nan ta same mu. Mutuwa irin ta kafirai, mutuwa irin ta jahilai, mutuwa irin ta mahaukata. Ka zama musulmi, ka zama malami, ka zama mai hankali, arifun billah. Allah ya mana muwafaka. Lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata, sai idan gobe Allah tabaraka ta'ala ya kai mu, za mu dora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna da babban bako sai Musa dan Maulana Sautul Islam wa Risalul Faida, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Ya shigo wannan mazauni, za mu bashi abin magana.